Mata 'yan uwana, ku yi haƙuri akan mu zan yi magana ga baki ɗaya. Ku yi haƙuri, aiki ya biyo ta kanku. Saboda abu ne wanda yake cimin tuwo a ƙwarya, nake son in ba mu shawara akai. Da fatan dai ranku ba zai ɓaci ba. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, duk wanda wannan maganan zai ɓata rai ta yi haƙuri ta yafe min. Sannan kuma ina son masu yi su sani, waɗanda suka san na san su kenan a zahiri, wallahi kar kowa ta tsargu, ba da ita nake ba. Saboda duk wacce zan yi da ita ta san cewar ɗabi'a ta ce ko in tsokane ta da abin da take yi na ciko, ko kuma in faɗa mata da gaske idan wacce zan iya faɗa da gaske ne. In wacce zan iya bata shawarar ta daina nema, ina bata shawarar ta ki daina wahalar da kanki. Zan yi magana ne akan ciko da mata suke a jikinsu. Kaso 90 ko sama da haka da za ku kalli mace tana da diri, ku ganta da hips, ku ganta cikin ta flat, ku ganta kirjinta a cike, ku ga bayanta ya yi tudu, wallahi ciko ne. Kaso 90 ko sama da 90 a cikin 100 wallahi ciko ake. Akwai waɗanda Allah ya ba su natural suna da shi, akwai kuma waɗanda Allah bai baiwa ba. Waɗanda Allah bai baiwa ba sun fi rigima ma sai sun fito da shi sun nuna duniya cewar suna da shi. Za ku ga mace ta ci kwalliya, cikin ta flat, ta yi kyau, ta tsuke, ta saka fitted gown ko ta saka riga da siket, ta fito dirin ta tsaf tsaf. Wallahi kar ku yarda da shi 100%, ciko ne. Ko da ka ga mace a wannan yanayin ka aure ta, saboda ya halatta ka aure mace dan dirinta. So idan ka auri mace ka ganta da wannan irin dirin, kila shi ka kalla ka yaba ka aure ta da shi, ka saka ma ranka cewar zaka iya idan ka aure ta, idan ka zo ka kalli cewar babu wannan abin da ka aure ta domin shi, ka sa ma ranka zaka iya haƙuri ka zauna da ita a haka. Mata, mu daina yaudaran kanmu, mu daina cutan kanmu. Za mu yi wannan kwalliya da menene dan mu burge namiji, mu yaudare shi mu aure shi. Bayan kwana kaɗan ya zo ya gane ba haka ba ne, a zo a yi ta fara samun matsala akan aure. Ƙarshe ma ya zo ya sake ki, saboda shi ba abin da ya kalla kenan ya aura ba. Kin yaudare shi ne da dirin ki, shi kuma ya bi dirin nan ya aure ki. Kwana kaɗan ya zo ya gane cewa ashe fa duk ƙarya ne, duk bula ce. Sai a zo a yi ta samun matsala. Mun ta takurawa kanmu, muna matse cikin mu, muna takurawa jikinmu kamar za mu kashe kanmu. Ga wannan tsananin zafin da ake a yanzu. Wata wallahi idan ta saka wannan kayan ko zama ba ta iya yi, ita da zama sai dai ta tsaya idan ma event ta je ko kuma wani abu, ba ta iya komai da za ta zauna ta sake, sai dai ta takura kanta ko kuma ta tsaya a tsaye. Sannan na tabbatar da cewa wannan yawan matsa cikin da muke yi, mu saka yadda mu ɗaure cikin mu, mu zo kuma mu sake saka kaya matsatsi a kai, na tabbatar da cewa da ni ba likita bace, ku yi haƙuri likitoci, kar ku ci na muku karambani. Wannan yawan matsa kayan cikin da ake, na tabbatar da cewa tunda ba haka ainihin cikin yake ba, na tabbatar da cewa sai ya ba mu jikin mu matsala, tunda ba haka Allah ya halicce mu ba. Mostly masu raba dare ne mu. A wannan daren za mu yi ta ciye ciye, mu ci wannan, mu ci wannan. Wata ma ba ta tashi girka wani abin ta ci sai tsakar dare. Tunda Allah ya riga da ya halicce mu haka, muna da dan tumbin nan, muna da dan kiban nan, muna da dan ba mu da dan shape ɗin nan, mu zauna a yanda muke. Idan mazan sun gane cewar kaso 90 din ko sama da haka ba mu da wannan dirin, za su haƙura su karɓi abin da Allah ya ba su. Idan sun gane cewar yawanci ba ashe matan nan ga irin dirin da suke da shi, wallahi za su haƙura su karɓa, saboda dai ba su zauna su ce ba su yi aure tunda babu diri ba.
Maganan ciko fa da Anta Aisha ta yi magana akai gaskiya ne, ana yin ciko, ciko kuma sosai ake yin ciko, domin ni ga nauce ba jiyau ba. Dan yanzu a halin da ake ciki, ko gurin teloli idan aka je da wannan bambam din ake zuwa, tela ya auna ki, idan zai yo dinki sai ya haɗa har wannan bambam din naki ya auna. Tsabar bala'i wanda suke da shi na natural ma, yanzu idan sun je gurin teloli, kun riga kun saba wa teloli cewar idan za a yi muku dinki sai kun sa wannan abin ibarat din. Ka tsaya a yanda Allah ya ajiye ka mana, billahi lazi ana yin ciko. Batun a wani fito a kalubalance ta wai ciko kaza kaza ne, ana yi back and front ake yin ciko. Dan ni nan Murja akwai wacce na sani, kuma kin san kanki, aka ɗauke ki direct har gurin Abuja, aka tura wa mutum hoton ki nan ɗin ki, kirjinki sun fito sun yi hani'an, bayan ki ma ya fito ya yi hani'an, kin juya. Aka ɗauki hoton ki aka tura shi Abuja, aka ce a kai ki aikin cika cikakkiyar mace. A ranar da kika je ta jirgi kika je, amma bi iznillahi ta mota kika dawo. ₦3,000 ne da nawa ya auno ki, ya ce baya so, ashe duk ciko ne. Aure auren da ya mutu a sanadiyar irin wannan cikon, Allah ya yawa da shi. Don haka dole a faɗi gaskiya. In za a gyara a gyara, in ba za a gyara ba, billahi lazi za ku yi ta shan bakin ciki a gurin mazaje, ku za ku mutu da ciwon zuciya. Ɗan ta Aisha ma bari ki jin gaya miki, ai a inda za ki ga inda ake buga ƙaryar ciko, sai Murja ta je ta iyo hoto ta juya baya. Za ki ga mata ana ta zuwa ana siyo bambam a Ibarat 25 ne ko nawa ne, ana ta tuttusa ake. Idan aka siyo ba, idan na 25 din ba bai yi ba, har tsummo karai ake karawa ai kaza. Ni kuma wallahi tallahi ga danai na faɗa, ga danai duwawu ba in juya a ganna ni a haka ma gantali ne da gantali je kanan je kanan shi ya cinye min, billahi lazi. Amma duka ahali na, family na, a je a kare musu kallo a ga yanda suke. Sannan idan kuma Kun musa lallai cewa ba ciko kuke yi ba, to wani abu ɗaya za a yi. A fito ga baki ɗaya kwai da kwarkwata, a yi inca biyu ga baki ɗaya matan. Idan atamfa ne ki saka, in lace ne ki saka, in jallabiya ce ki saka, in ƙananun kaya ne ki saka, sai a juya baya ana tafiya ana ɗaukar bidiyo. Duk wata kuka ga tana tafiya a sankama, duwawun ta fa babban yaman motsawa, baya jujjuyawa, baya ɗan sabar sabar, alƙur'an ciko take yi, ƙarya take, ciko take yi. Ai duk duwawu na gari cikakken cikakken wanda ba ciko aka yi mai ba, daga kin juya kin fara tafiya, insha Allah za a gan shi yana rawa yana motsawa. Amma sai dai ku ga mace nan ta ku in ban da ma damsil basiratu ne wasu da kuke kallo, gobe ku ga mace lami labi asan, gobe ku ganta da tudu, ku ba za ku gane ku yo kanku faɗa ba. Kullun ta Allah, abin da Allah ya baka da shi zaka rinka alfahari. To idan muka fito, za a fito a jujjuya baya ga baki ɗaya, wacce aka ga ya motsa nata ne, wacce bai motsa ba ciko ne da.
Assalamu alaikum. Sunana Khadija Karima a cikin shirin Izzar So. Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, tare da jawo musu rauni a halittarsu daga kan maza har zuwa mata. Don haka idan kun kasance a cikin wannan rukunin, to wannan cibiyar ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Yunusa ta yi tanadin magunguna na musamman don magance illar da masu aikata wannan ɗabi'ar take haifar musu.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.